Sauran gwamnonin da suka yi nasara a gaban kotun a wannan rana ta Juma'a sun haɗa da gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare, wanda a baya kotu ta ayyana zaɓensa a matsayin zaɓen da bai kammala ba, wato inconclusive kenan, tsakaninsa da na jam'iyyar APC, wato tsohon gwamna Muhammad Bello Matawalle. Inda a wannan rana kotun ƙolin ta tabbatar wa da Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP kujerarsa ta gwamnan jihar ta Zamfara. Kazalika, a hannu guda shi ma gwamnan jihar Filato, wato Caleb Mutfwang, shi ma kotun ta tabbatar masa da kujerarsa a matsayin halastaccen gwamnan jihar Filato. A hukunce-hukuncen kujerar gwamnonin da kotun ta yanke a wannan rana ta Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024. Inda sauran gwamnonin suka hada da gwamnan jihar Ebonyi, wato Francis, da kuma na Abia, da kuma gwamnan jihar Cross River. Jimillar gwamnoni takwas kenan da kotun koli a wannan rana ta tabbatar musu da kujerunsu, inda ta karkare shari'ar su baki ɗaya a wannan rana, wanda suka hada da gwamnan jihar Kano da kuma gwamnan jihar Bauchi da na Filato da Ebonyi da Cross River da Abia da kuma gwamnan jihar Zamfara. Inda kowanne daga cikin gwamnonin yake a matsayin gwamnan jihar sa, kuma kotu a wannan rana ta sake tabbatar masa da kujerarsu. Zuwa yanzu dai tuna al'umma a faɗin jihohin suke ci gaba da nuna farin cikinsu da samun nasarar wanda kotun ƙoli ta yi hukunci a wannan rana. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.